بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من أراد أن تقضى له حاجته، وصلى الله على النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من أراد أن تقضى له حاجته, wanda yake so a biya masa buƙatarsa, wa yasila ilaihi muradu, abin da yake nufi a ransa ya sadu gare shi, wa yudfa'a anhu sharru hasidi, a ingije masa sharrin mahassadinsa da maƙiyinsa da dukkan nau'in magauci mai ƙiyayya a gare shi, wa yaral anwara wal futuhati fi sha'nihi wa amrihi wa amalihi wa hirfati, ya ga haskake haskake, ya ga haske washasha, ya samu fatahi, futuhat ta ko'ina su ɓarke masa a cikin sha'anonansa da al'amuransa da aikinsa da hanyar neman abincinsa, ya samu sharafin da bai taɓa tunani ba. Wa yajida min alkhairi ma lam ya'ti bi bali, ya samu alkhairan Ubangiji su kwaranyo masa, alkhairan da bai taɓa tsammanin su ba a cikin zuciyarsa ba. Mai son wannan raɓashi da wannan babban nasara da wannan babban alkhairi, falyashra' hadha al'amal al'azim, to ya gaggauta shiga wannan aiki mai girman gaske. Ya ake yin sa? Da farko, yastaghfirullah ta'ala alfa marra, mutum zai yi istighfari kafa 1000, astaghfirullah, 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 har kafa 1000. Wa yusalli ala nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alfa marra, zai ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati kafa 1000. Wa yuhallil alfa marra, zai yi hailala kafa 1000, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, har ya cikin carbi 10, kafa 1000 ta samu. Sai mai kuma bayan wannan? Thumma yashra'u wirdal basmala, sannan kai tsaye ya fada wuridin basmala, qailan, yana mai faɗi, bismillahir rahmanir rahim. Ita ce basmala ai. Bismillah, kamar hauqala, aka ce hauqala, la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, haka ne ko? Ita ma basmala akan ɗayinta a ce basmala. Bismillahir rahmanir rahim, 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 bismillahir rahmanir rahim. Haka zai dinga yin wannan wuridi na basmala, bismillahir rahmanir rahim, kafa 77,777. Mufassilan hadha al'amal, yana mai daddatsa wannan aiki. Ba dole zama ɗaya ba fa, sai ya kasa shi kwana 3, kwana 4, kwana 2, dare da yini zai iya yi yana rubutawa, ya tashi ya tafi uzurinsa, in ya dawo ya ɗora daga adadinsa da ya tsaya. Haka har kafa 77,777 ta haɗu na bismillahir rahmanir rahim. Shine aka ce mufassilan hadha al'amala qadra ijtihadihi wa quwwati, gwargwadon ijtihadinsa da irin damar da yake da ita da irin ƙarfin jikinsa, haka zai rarraba wannan aiki. Fa idza atamma al'adad al-madhkur, idan ya hada wannan adadi da aka ambata 70,777, yaqra'u fil layli al-fatihata marra, idan dare zai karanta Fatiha kafa ɗaya rak. Fatiha yar gata kenan, ita kadai ke da wannan basmala guda 77,777, ƙwarai da gaske. Fatiha yar gata kenan. Za a karanta Fatiha kafa ɗaya da daddare, haka ne? Lakin yukhlitu ayata kun fayakun baina kulli aya, sai dai tsakanin aya da aya na Fatiha zai cuɗanya ayar kun fayakun. Ita kau ayar kun fayakun guda takwas ce a cikin Alkur'ani. An fahimta ko? To a haka ake karanta wannan Fatiha. Shine malam ya ce wal ayatu thamaniya, ayoyin nan na kun fayakun takwas ne. Ati bil masal, ga misali zan zo da shi. Wa huwa sirrun la yuqaranu bi siwa, malam na ƙara ƙarfafawa. Wa huwa sirrun, malam ce kai mai kallon bidiyo, kai mai jin wannan Fa'ida, ka sani wannan wani irin sirri ne la yuqaranu bisiwa, da ba za a iya haɗa shi da waninsa ba, duk ya wuce tunaninka. Laka kullu bisharatin wa rif'atin, duk wata ɗaukaka, duk wata albishara za ka same ta a cikin wannan sirri insha Allah. Bisti'malika iya, a sanda kai wannan aiki insha Allah. Malam ya ce in fa Allah ya so, domin wal amru kulluhu biyadillah, lamari duka yana hannun Allah. Ya samfur ɗin biya wannan Fatiha yake wanda ake cuɗanya ta da ayar kun fayakun? Ga masal bismillah, in ka ce bismillahir rahmanir rahim kenan Fatihar zaka buɗe ta da basmala, ka ce bismillahir rahmanir rahim. Tun daga kan wannan basmala zaka fara cuɗanya ayar kun fayakun, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, badi'us samawati wal ard, wa idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan aya tana cikin Suratul Baqara, aya ta 117. Sai ka zo ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ka jawo ayar kun fayakun ka ce qalat rabbi anna yakunu li waladun walam yamsasni bashar, qala kadhalika Allahu yakhluqu ma yasha, idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Wannan ayar tana ina? Tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 47. Sai ka ce ar-rahmanir rahim, sai ka ɗauki ayar kun fayakun guda ɗaya ka cuɗa, ka ce me? Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Ita ma wannan ayar kamar wadda ta gabata ce, tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 59. Sai ka ce maliki yawmiddin, sai ka ɗauki ayar kun fayakun guda ɗaya, wacce kenan? Wa huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda bil haqq wa yawma yaqulu kun fayakun, qawluhu al haqq wa lahu al mulku yawma yunfakhu fi as-sur, alimul ghaibi wash shahada wa huwa al hakimul khabir. Haka ne? Wannan aya tana cikin Suratul An'am, aya ta 73. Sai ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sai ka ɗauki ayar kun fayakun guda ɗaya ka sarka, wace kenan? Innama qawluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Wannan aya tana cikin Suratul Nahl, aya ta nawa? Aya ta 40. Sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, sai ka ɗauki ayar kun fayakun guda ɗaya ka sarka, wace kenan? Ma kana lillahi an yattakhidha min walad, subhana, idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Aya ta 35 cikin Suratu Maryam alaiha salatu wassalam. Sai ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, sai ka ɗauki ayar kun fayakun guda ɗaya ka sarƙa, ka ce innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Haka ne? Wannan aya tana cikin Suratu Yasin, aya ta 82. Sai kai ayar ƙarshe ka kulle ghairil maghdubi alaihim waladdallin, amin. Sai ka ɗauki ayar ƙarshe ta takwas, ayar kun fayakun, ka rufe ayar ka ta ƙarshe ta Fatiha da ita. Sai ka ce wallazi yuhyi wa yumit, fa idza qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Wannan aya tana cikin Suratu Ghafir. Suratu Ghafir a Hafsiya Suratu Ghafir ake kiranta, Warshiya ina ga Suratu Dawud ake kiranta. Aya ta 68, aya ta 68 insha Allah. Da ma wannan shine ƙarshen wannan aiki. Lallai lallai ina ƙarfafar duk wanda Allah ya masa arzikin samun wannan bidiyo ya daure ya aiwatar da shi, ya daure ya aiwatar, ya aikata ma kansa, ko ya ma wani nasa masoyinsa ya masa. In ba za ka iya yi ba ko ba zai iya yi ba masoyinka, to ka sa wani ya maka. Allah ya tara mu cikin alkhairin abun baki ɗaya. Kar a manta da addu'a gare ni da mahaifa da zuriya da dukkan alkhairi daga Allah. Allah ya sada mu da shi da kuma dukkan shari Allah ya ingije mana shi. Allah ya tsara imanin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.